Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Jawabin Idris Madaki a kan yadda suke kai hare-hare lokacin da suke ta'addanci. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, duk wani ɗan ƙasar ɗan Jamhuriyar Nijar ya kamata ya tsaya ya saurari wannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin zai ji yadda Idris Madaki ya fito ya tona wa kansa da kansa asiri, ya fayyace yadda yake gabatar da al'amuransa na yau da kullum na ta'addancin da yake gabatarwa. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo muku cikakkun rahotannin domin ku saurara ku ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyonmu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda Idris Madaki ya fito ya tona wa kansa da kansa asiri, ya fayyace yadda suke ta'addanci. Kamar yadda a yanzu haka wannan jawabin ya yi matuƙar tasharwa da 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar hankali. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Ga Idris Madakin, ku saurara ku ji yadda ya fito ya magana a kan lamarin. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kana iya gabatar da kanka a taƙaice?
To, da farko dai sunana Idrisa Yakuba Kurma, wanda aka sani da Idrisa Madaki, kuma ni ɗan Nijar ne, ɗan jihar Dosso. An haife ni ranar 1 da watan 1 shekara ta 1987. A can baya dai ni mutum ne wanda ke ɗaukar kwangiloli abin da ya danganci harka ta gini, kuma tsohon kakakin ƙungiyar FPL, Front Patriotique de Liberation. Na yi aure, ina da yara.
Menene dalilin da ya baka kuzarin shiga wannan ƙungiya ta tawaye wadda ake cema Front Patriotique de Liberation FPL a shekara ta 2022?
To, dalilin shiga ta wannan ƙungiya dai tun kusan shekara ta 2019. A wannan lokaci ina cikin wani group wanda aka ce ma Debu Nijar Debu. Wannan group ɗin a wannan lokaci Madam Fad ita ce coordinatrice, sa'an nan Kausan Maiga shine mataimakinta. To, muna cikin wannan group ɗin ne sai shi Mahmud Sala.
Hey everyone, I make money.
Mahmud Sala ya tuntuɓe ni ta hanyar Facebook, ta hanyar Messenger. Sai ya ce min shine Mahmud Sala, shugaban ƙungiyar Union des Forces Patriotiques pour la Refondation, wadda aka ce ma UFPR a wannan lokacin. Sai ya ce min yana so ne in kama mai. To, bayan haka ne sai na ga na samu wata hanya wadda zan ci gaba da adawa da ita wannan gwamnati ta wadda an ka hamɓarar ta Bazoum Muhammad. To, sai shekara ta 2022, a wannan lokaci ne sai na shiga ita cikin wannan ƙungiya wadda aka ce ma Union des Forces Patriotiques pour la Refondation. Da ni shiga cikin wannan ƙungiya, sai shi Mahmud Sala ya ce min to, yanzu ya kamata in nemo ƴan Nijar da ke ƙasashen waje don su tallafa muna, su kama mana. To, duk da haka dai ni ina cikin ƙungiyar nan ta Debu Nijar Debu, ban fita ba a wannan lokaci, tunda ita ma ƙungiya ce wadda ke adawa da gwamnati ta Bazoum wadda an ka hambara.
To muna cikin neman wannan taimako ne sai aka zo aka samu yarjejeniyar aje makami tsakaninmu da ita wannan gwamnati ta Bazoum da an ka hambara, aka samu yarjejeniyar aje makami. To an samu yarjejeniyar aje makami ne a wannan lokaci sai ranar 26 da watan Yuli shekara ta 2023 sai an ka hambarar da wannan gwamnati ta shi Bazoum Muhammad. To daga nan ne duka sai abubuwan suka sauya.
To waɗanne dalilai ne na karan kanka wayanda suka baka kuzarin shiga shi wannan ƙungiya na tawaye na FPL, Front Patriotique de Liberation?
To dalilai na karan kaina da suka sani shiga ita wannan ƙungiya ta FPL wadda ake ma Front Patriotique de Liberation su ne. Na farko dai siyasa ce. Siyasa ce ta sani, kuma na biyu lokacin nan ina baka adawa da ita gwamnati wadda an ka hambarar ta Bazoum Muhammad. To wannan ne sai na ga ai wagga wata hanya ce wadda za ta bani dama in ci gaba da gwagwarmayar da nake yi.
To ko za ka iya gaya mana jigajigan mambobi na Front Patriotique de Liberation FPL wayanda kai aiki tare da su?
To su jigajigan mambobi waɗanda muke tare, na farko dai akwai shi kan kanshi Mahmud Sala wanda shine shugaban wannan ƙungiya. Sa'annan akwai wanda aka ce ma Busa da Ben Ali da ke can na wata ƙasa makwabciya wanda shine sakatare na wannan ƙungiya. Sa'annan akwai ni Idrisa Madaki wanda ni ne kakaki na wannan ƙungiya da sauran mambobi.
Kana iya mana zan magana akan harin da aka kai ma tawagar mahaƙan zinare na Tchibarakaten?
Eh to shi abin da danganci wannan hari da aka kai mahaƙan zinari na Tebar Katar, an kai wannan hari ne tsakanin Agadez da Tebar Katar. Kuma wanda ya jagoranci wannan harin shine Musa Kwanai. Bayan shi akwai sojojin haya da an ka ɗauko, sannan kuma akwai sojojinmu da ke tare da shi. Amma cikin sojojin nan namu akwai waɗanda halin yanzu sun tuba sun dawo. Kaga kamar akwai irin Muhammad Tubu wanda shi ya tuba ya dawo, akwai Sidi shi ma ya tuba ya dawo, akwai Umar shi ma ya tuba ya dawo, sannan akwai Tanja waɗanda ba su tuba ba kenan, sannan akwai Ali Garajist, sannan akwai Ali Chennai, sannan akwai wani da aka ce ma Muhammad Pullo shi ma ya rasu, sannan akwai wani da aka ce ma Muhammad, sannan akwai Kabiru. Su ne suka tai tare da shi suka kai wannan harin. Kuma bayan sun kai wannan harin sun samu zinariya mai ɗumbin yawa wadda sun ka zo da ita.
To menene za ka ce mana dangance kuma da hari wanda aka kai a Sigidin?
To shi hari wanda an ka kai da Sigidim kuma waɗanda suka jagorance wannan harin shi ko na farko akwai Mahmud Sala, sannan akwai Musa Kwanai, sannan akwai sojojin haya na wasu ƙasashe guda biyu wanda makwabta ne da ƙasar mu ta Nijar. Sannan akwai sojojinmu irin akwai Mustapha, akwai Muhammad Fullo da ya rasu, akwai Adam da sauran dai sojojinmu da ke tare da su. To kuma shi wannan hari an shirya shi ne ashe a kai ma Bilma, dan ba Sigidim da aka tashi da farko ba. Sai da suka yi kusan garin Bilma ne sai aka samu rashin jituwa tsakanin su. Wasu su ce a yi, wasu suka ƙi raita aikuwa. To a lokacin nan ne shi Mahmudu Sala sai ya ɗauki cewa to yanzu zai tafi ya kai mu Sigidim wannan hari. To bayan sun tai Sigidim sun kai wannan harin, sai sun ka ɗauko mota da kartusai masu yawa da bindigogi da sauran kayayyaki dai duka suka kwashe suka zo da su.
To me za ka ce mana kuma dangance da harin da aka kai ma bututu mai shi kuma?
Shi kuma hari wanda an ka kai ma shi ko bututun mai shi kuma wannan shi Musa Kwanan shi ne ya jagoranci kan wannan hari tare da Mustapha da Adam da wani kanin shi da suke cikin mota. Suka je suka yi gina, suka sa bama-bamai guda biyu suka kwashe wannan bututun. Saboda shi dama wannan hari an shirya shi ne kawai don a je a kwashe bututun mai.
To a ƙarshe dangance da ɗaukar prefe na Bilma da aka yi, wannan ƙungiya taku ta Front Patriotique de Liberation ita ce ta yi wannan aiki?
To abin da danganci shi ko ɗaukar prefe na Bilma ba ƙungiyar mu bace wadda aka ce ma FPL, Front Patriotique de Liberation, ta yi wannan aiki. Ƙungiyar da ta yi wannan aiki ita ta ake ce ma FPJ, Front Patriotique pour la Justice, wanda ke gaban wannan ƙungiya kuma ana ce mai Muhammad Toure, shine ya yi wannan aiki na ɗauka prefe na Bilma. Amma kafin nan dai ina mai neman gafara da shugaban ƙasa mai daraja mai girma Abdurrahman Tchiani, sa'annan da dukkanin kuma mambobi na su CNSP gaba ɗaya ina mai neman gafara su, da al'ummar Nijar gaba ɗaya su ma ina mai neman gafara su da su yahe min biskan kuskuren da na yi.
Za ka iya ba mu ƙarin bayani akan sansaninku na Front Patriotique?
Mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda Idris Madakin ya fito ya bayyana wasu al'amura wanda a yanzu haka mutane da yawa ba su san da shi ba. Kamar yadda a yanzu haka duk wanda ya tsaya ya saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, dole sai ya yi mamakin yadda Idris Madaki ya fito ya maganganu a kan yadda yake gabatar da ta'addancinsa, duba da irin yadda mutane da yawa suke ganin cewa Idris Madaki ya kasance ƙasurgumin ɗan ta'adda wanda a yanzu haka mutane da yawa ba su taɓa tunanin cewa zai kai haka a ta'addanci ba. Domin a halin yanzu idan ana lissafin waɗanda suke ta'addanci a ƙasar Jamhuriyar Nijar, za a saka Idris Madaki, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan lamarin, kuma suna ta maganganu a kan yadda Idris Madakin ya fito yana ta maganganu da kuma yadda aka yi hirar da shi. Duba da irin yadda mutane da yawa ba su taɓa tunanin cewa zai fito ya bayyana hakan a hirar da aka yi da shi ba. Sai dai a halin yanzu mutane da yawa sun ji daga bakinsa, dama wasu da yawa daga bakinsa suke so su ji wannan amsar. A halin yanzu mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika na san cewa ka ji abin da Idris Madaki ya bayyana a kan lamarin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar a kan waɗannan maganganun da Idris Madaki ya yi? Wane tsokaci za ka yi kuma wacce shawara za ka ba wa Idris Madakin a kan haka? Domin mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan hakan, masu tsokaci suna yi, masu yabo suna yi a kan yadda Idris Madakin ya fito ya yi magana a kan lamarin. A yanzu haka mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon a kan waɗannan rahotannin da muka kawo maka. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.